Bacci nake sannan na tashi na ga raunin, kuma da na duba kusa da ni na ga ƙarafuna da gilasai sun faffashe.
Magana.
Wani gareji da ake kira Mando Garage a jihar Kaduna cewar akwai wani abin fashewa da ya fashe. Mutane da dama suna ta fargaban cewa kada abin jiya ne ya dawo. Abokin aikinmu Abubakar Haladu Umar fa ya hanzarta kuma ya garzaya a ranar daren Asabar kenan da abin ya faru domin zuwa ya gane ma idonsa ya kuma ji me ya faru. Ya zanta da al'umma da dama, ciki har da wanda ya samu rauni sanadiyyar tashin wannan abu.
Idan kana da rai kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan na ban al'ajabi, ban mamaki, da kuma abubuwan tasar da hankali da kuma abubuwan farin ciki. A duk lokacin da mutum ya samu labari, to akan so ya tantance labarin da zai faɗa, sannan kuma ya zo ya tabbatar da abin da ya faru. To haka fa wasu daga cikin al'umma ke bayyana cewa fa a makon da ya gabata wani abun fashewa ya fashe a nan garejin Mando da ke jihar Kaduna. To ko da jin wannan labarin ne fa kuwa mun isa wannan gareji ɗin, inda muka ga al'umma sun yi dafifi a wannan gurin. Sai dai ko da cewan fa bayanan da wasu al'umma suke na cewan fa abin fashewa ne, wasu sun bayyana cewan fa mota ne fa kuwa da aka zo aka ajiye gas ɗin ya fashe, wanda har ya kai da cin wasu gilasai na wannan garejin sun farfashe da kuma wasu da suka samu rauni. Mun yi ƙoƙari mun ji ta bakin al'umman da suke sana'a a wannan gurin, ga ma ta bakin su.
Wallahi abin da ya faru, mu dai mun waye gari, saboda mu ba nan muke ba, gaskiyar magana muna dai zuwa kasuwa mu fita. Da safe mun zo mun sami ita wannan mota na Silva kenan, aka ce kamar matsalan CNG ne ko aka ce ya faru. To gaskiya iya abin da ni na sani kenan, abin da na gani. Lalle lokacin na zo na tarar da abin ya faru.
Kamar motoci nawa kaga sun fashe a wannan?
Eh, kamar ni dai mota guda ɗaya ne aka ce ta yi, sai ta kusa da ita da abin ya faru da ita. Shine gaskiya iya abin da na gani.
Kuka ji da wannan abu ku da kuke sana'a?
Mu ba mu ji daɗi ba, saboda ai mu gurinmu ne, nan muke cin abinci, nan muke komai. Shine ba mu ji daɗi ba gaskiya.
Amma jami'an tsaro sun zo wannan gurin?
A sun yi iyakar ƙoƙari gaskiya, don mu nan muka same su ma, wallahi sun yi iyakar taka rawar gani.
Isa Usman.
To gashi kana sana'a a wannan guri, menene ya faru a wannan gurin?
To mu dai mun zo da safe mun ga abin da ya faru, abin ga CNG aka ce shi da ya fashe.
To kamar yadda wasu ke cewa bom ya tashi a wannan gurin, haka ne ko ba haka ba?
A ba haka bane, ba ne.
To me zaka ce ma mutane masu yaɗa jita-jita, abin da bai faru ba su ce ya faru?
Eh, abin da dai kawai tun ba su gani ba ko ba su labari ba ko ba su zo sun gani ba, to saboda haka sai su daina cewar ga abin da ya faru, abin da baka sani ba ka ce kai kana ne faru ko ka ji an ce kaza. Ba mu ne tashi ba, mu ma'aikatan gurin ne mun zo da safe, CNG shi ne aka ce ya yi bindiga, wanda dama shi ne ke motar, shi ke amfani da motan yawa. Saboda haka abin da muka sani kenan.
Kana ganin da bom ne da yanzu ba ku a wurin ku kenan, yanzu kuna kasuwancin ku kenan?
A yau na za mu zo ba ma wanda zai zo, inda babu ne ba wanda zai zo, har wanda makwatan gudun ma ba za su zo sarari ba.
Sai dai wanda ya samu rauni a ka, wanda ya bayyana mana abin da ya faru da kuma wannan rauni da ya ji a ka a yanzu, shi ma gata bakinsa.
Sunana Nazifi Muhammad Garba. Abin da ya ji min ciwo sanadiyar wannan fashewar CNG gas ɗin nan na kamfanin Silva wanda aka yi a Mando Lagos Garage.
To shin menene ma ya faru?
To ni dai lokacin da abin ya faru, misalin ƙarfe 3:30 na dare, muna bacci. To lokacin ma ban kwanta, ban samu yin bacci da wuri ba, duba da yanayin zafi. Mun fito muna kwance daga bakin hall ɗinmu, da yake tazarar hall ɗinmu da nasu ba wani tazara ne sosai ba. To mun fito muna bacci around 3 o'clock na dare, 3:30 na dare. To sai kawai na tashi na samu kaina da rauni, na tashi a firgice, na taɓa kaina na ji shi da wannan raunin na kaina. To sai na lura da mutane suna guje-guje, ana fitar da motoci, aka ce gas ne. Kuma ya na kalli motocin Silva, ya na ga wata mota ta yi alamun gas ya fashe mata. Shine abin da ya faru.
Bacci kake ka ji wannan raunin?
Eh, bacci nake sannan na tashi na ga raunin, kuma da na duba kusa da ni na ga karafuna da gilasai sun faffashe na kusa da mu.
Kai kana gadi ne a gurin koko kana bacci ne?
A ni ma'aikacin Kaduna Line.
To shin wannan abu da ya faru shine an bayyana cewa bom ne ya tashi a wannan guri, ko me za ka ce?
A ba bom bane ya tashi gaskiya, CNG ne na motocin, saboda yanzu motocin yawanci wasu suna aiki da CNG ne. To wannan gas ɗin da suka yi refilling, to ba dai mu san me ya faru ba, amma mafi akasarin mutane da kuma abin da mu muka gani, mun lura da cewa kawai wannan sanadiyar fashewar wannan gas ne na CNG.
To hukumomi dai suna gudanar da bincike, kuma al'umma za su guji yaɗa jita-jita, abin da bai faru ba su ce ya faru, su tabbatar da abin da ya faru. Abubakar Halidu Umma fa.
To sai mu fatan Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba, kuma a daina baza labarin ƙamzon kurege, a tabbatar da cewa an ji abin da ya faru domin a faɗi abin da ya cancanta. Wayanda kuma suka samu rauni, Allah ya kiyaye. Irin wannan kuma abu da ya faru, Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Wayanda kuma suke da irin wannan wato gas na CNG sai su yi taka tsantsan, a riƙa ajewa inda ya dace, a kuma riƙa yin abin da ya dace. Muna godiya ƙwarai da gaske.